Da Bebeji. Muna gode wa Ubangiji da ya kawo wannan rana. Rana ta gaskiya ba ta ƙarya ba. Rana da muka zo mu nuna mahimmancin jam'iyyarmu. APC! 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 Canji! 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 Najeriya! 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 Kano fa. Ban ji ba. Kiru da Bebeji! Kiru da Bebeji! Kiru da Bebeji! Alhamdulillah, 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 godiya ta tabbata ga Ubangiji. Muna godiya gare ku mata, kuma ina so in tuna mana baya shekara ta 2015 muka haɗa kanmu da mu da mazajenmu da iyayenmu da 'ya'yayenmu da dukkan 'yan uwanmu, domin a wannan lokaci Najeriya ta shiga wani irin hali. Muka haɗa kanmu muka ci gaba da addu'o'i, ba dare ba rana, ba dare ba rana. Muna gaya Ubangiji ya zaba mana shugabanni na ƙwarai na gari masu amana. Aka zo aka yi zaɓe. Mata, alhamdulillah, muka fita muka kada ƙuri'a, muka ba mara kunya. Allah ya ba mu sa'a, Baba Buhari ya ci nasara, Baba Buhari ya zama shugaban ƙasa. Jihar Kano, Allah ya hore mana Baba Ganduje. A Kiru Bebeji, Ubangiji Allah ya ba mu maliya. Don ina ƙara tabbatar mana, addu'a ba ta ƙare ba. Abu ne ake ƙoƙarin kokawa tsakanin nagari da shaiɗan. Haka ne ko ba haka ba? Kokawa ake tsakanin nagari da shaiɗan. Za mu fasa addu'a ne? Ba za mu fasa ba. Domin Ubangiji ya riga ya shaida mana duk wanda ya riƙe shi, duk wanda ya riƙe Allah ba shi da taɓewa a rayuwa. Ranar gobe kiyama kuma lada ne mai tarin yawa. Sakayya aljanna firdausi ce, wannan alkawari ne na Allah. Saboda haka Allah ya kawo mu wani lokacin. Allah ya kawo mu shekara ta 2019. Lokaci da ya kamata mu mata masu alkawari, mu mata masu sanin ya kamata, mu tabbatar mun riƙe al'umma a hannu, mu tabbatar mun shiga gida-gida, mun yi wa 'yan uwanmu bayani. Saboda a baya mutane da yawa sun yi bayani akan ayyuka, ayyuka, ayyuka na alheri wanda gwamnati ta tarayya ta yi, gwamnati ta jiha ta yi, sannan ga ɗan uwanmu na nan yanda yake fama da mu. Saboda haka lokaci ne ya zo na mu tabbatar mun haɗa kanmu, mun yi alkawari yadda ya kamata. In Allah ya kawo mu lokacin zaɓe, mu tabbatar mun je mun zaɓi jam'iyyar APC. Kada ku yaudara, kada ku yarda da yaudara. Kawai ya zo ya shiga jikinku ya zame mana wani illa a tsakankani. Saboda haka haɗin kan nan, haƙuri da juna, ƙaunar juna, sanin ya kamata, shi ya kamata mu ci gaba da shi. Allah ya riga ya hore ya ba mu shugabanni nagartattu, shugabanni da suka san darajar al'umma, shugabanni da suke da kishin Najeriya. Saboda haka ya zama mana wajibi mu yi ƙoƙari mu haɗa kai.
Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, Allah ya taimaka mana, duk wani abin ƙi Allah ya kau da shi. Mu ci gaba da ba da haɗin kai, cikakken haɗin kai. Wannan tabbas Allah ya nuna mana kan cewa kiru bebeji, kiru bebeji, kiru bebeji yake APC.
Najeriya.
Ƙara godiya da kuma roƙon ku ƙara haƙuri. Tsayawa da aka yi na ɗan takaitaccen lokaci. In Allah ya so ya yarda, za a tara, za a yi farin ciki. Kar ku manta muna harka ne da al'umma masu alƙawari. Alƙawarin nan da aka yi shi, da yardar Ubangiji za ku gani a ƙasa. Za ku gani a ƙasa insha Allah. Abin da muke so, cikakken haɗin kai muke so. A fito kwai da kwarkwata, mu fito ga baki ɗayanmu, mu tabbatar mun je mun karɓo kati na zaɓe, mun tabbatar mun ɓoye shi inda ya kamata. Ranar zaɓe 16 ga watan 2 na 2019, ranar ne za a zaɓi shugaban ƙasa, za a zaɓi sanatoci, za a zaɓi 'yan majalisar tarayya da yardar Ubangiji. Idan wannan rana ta yi, in mun fito ga baki ɗaya mu, ga baki ɗaya insha Allahu za a kaɗawa jam'iyyar APC. Idan kuma 2 ga wata ta zagayo, sati 2 kenan bayan na farko, 2 ga watan Maris na 2019, ranar ne za a yi zaɓen gwamnoni, ranar ne za a yi zaɓen 'yan majalisa na jiha da yardar Ubangiji.